أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a safiyar yau Laraba 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci namu na Usman bin Affan, domin ci gaba da majalisin tafsirin Alkur'ani da yake gudana a wannan wata, wanda yau shine zama na 20 ko? 20 daidai? Alhamdulillah, zama na 20 a cikin wannan sura mai albarka. Jiya idan ba a manta ba, malama ta karanto mana ayoyi waɗanda suke mabuɗi ne a cikin ƙissa ta uku a cikin wannan sura da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya, wato ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ina jin ko rabinta ba mu sha ba, lokaci ya ɗauke cin mamu. To kuma jiyan kusan kamar zan ce mun yi magana ne akan fassara ta kai tsaye. To kuma in har muna so mu tafi da ƙissar cike da ma'ana fahimtar abin da yake cikin ta ƙwarai, sai mun haɗa ta da abin da yake ya tabbata na ingantattun hadisai daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kissa tana daga cikin kissoshi wanda suke da hadisi sahihi, Bukhari da Muslim da sauran littattafa na malamanmu na sunna suka fitar da shi. Da haka la'alla malama za ta sake karanto mana ayoyin jiya a tare, sai kuma mu bi hadisi ɗaya daga cikin riwayat na wannan hadisi domin mu je ya manzon sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wannan kissa insha Allah har zuwa ƙarshen ta. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi yana fara ba mu labarin abin da yake ya kasance tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wannan hadimi nasa, wanda littattafai na malaman tafsiri suka ambata shi a matsayin Yusha ibn Nun. Hadisai daban-daban sun zo kamar yadda na faɗa, kuma malaminmu Al-Hafiz Abul Fida Ibn Kathir shi ma ya kawo riwayoyi daban-daban a ƙarƙashin wannan tafsirin wannan aya ɗin, wanda yake galibin su ingantattu ne. Wa in kana akwai aujuh ɗin da wasu riwayoyin suka zo da wasu abubuwa wanda yake sun sha bamban da a riwayatar sahiha Wanda su kuma da'ifai ne. To ƙarƙashi dai akan wannan duk za mu ajiye waɗannan, mu ɗauki riwaya guda ɗaya ko biyu, sai mu muƙarana tsakanin su don jin menene abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan wannan ƙissa ɗin. Na farko, cewa hadisin duka yana komawa zuwa ga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama Ubay bin Ka'ab, amma shi ma Abdullahi bin Abbas ya rawaito daga gare shi ne, inda yake cewa haddathani Ubay ibn Ka'ab an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas yake cewa Ubay bin Ka'ab ya bani labari daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa anna Musa bani Isra'il sa'ala rabbahu faqala ay rabbi in kana fi ibadika ahadun huwa a'lamu minni fadullani alaihi. Cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda yake manzo gawa banu Isra'il, ya roki Allah madaukakin sarki akan cewa ya Allah, idan har akwai a cikin bayinka wanda yake ya fi ni ilimi, ya fi ni sani, ya Allah ka nusar da ni zuwa gare shi. To a nan sai malamai suka ce a matsayinsa na manzo annabi wanda Allah madaukakin sarki yake yi masa wahayi, ba yana nuna cewa ya nema a sanar da shi wanda ya fi shi ilimi ta fuskar shari'ar da shi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sa da shi ba ne ba, sai dan cewa ilimin Allah Maɗaukakin sarki da yake azurta bayansa da shi yana da faɗi kuma yana da yawa, kuma kowa akwai inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba shi fice. Ta iya yiwuwa lafazin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ƙunshi tawadu'u na cewa ya yadda an fi shi ilimi, amma alal haƙiƙa ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wannan da yake neman a nuna mishi shi ya je ya koya a gurinsa ba ilimi ba ne ba na abin da ya shafi tashri'in da shi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi ga al'ummarsa a daidai wannan lokaci. Da haka ya roki Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da shi wannan. Faqala lahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi na'am fi ibadi man huwa a'lamu minka, lallai a cikin bayina akwai wanda yake yafi ka sani. Thumma na'ata lahu makanahu wa adhina lahu fi luqiyihi, sai Allah madaukakin sarki ya wasafta masa inda zai je ya ga wannan bawa nasa, sannan kuma ya bashi izinin ya haɗu da shi. Wannan abun ya faro ne a asalin wata riwayar inda yake Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tashi ne a cikin mutanensa, ya yi musu huɗuba, ya yi musu wa'azi, wa'azin da a wasu riwayoyin aka ce zukata har suka yi taushi, har idanu suka zubar da hawaye. Sai wani yake tambayar shi cewa ya annabin Allah, anya kuwa a ban ƙasa akwai wanda yake yanzu ya fi ka sani ko ya fi ka ilimi? Sai ya ce babu. To sai Allah madaukakin sarki ya kwaɓi Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wannan lafazi da yayi ta fuskar bai jingina cewa Allahu a'lamu ba, Allah shine mafi sani. To tunda Allah madaukakin sarki ya kwaɓe shi da haka, sai ce ya Allah, idan har akwai wanda yake yanzu a ban ƙasa ya fi ni sani, ya Allah ka nusar da ni zuwa gare shi. Kuma Allah madaukakin sarki ya amsa mishi wannan. Wa adina lahu fi luqihi fa kharaja Musa wa ma'ahu fatahu wa ma'ahu hutun malihun qad qila lahu idha hayya hadha al-hut fi makanin fa sahibuka hunalik. Sai Allah madaukakin sarki ya mai izini da cewa ya tashi ya tafi ya je ya nemi wannan bawa. Alamar da aka sanya mishi shine ya ɗauki mataccen kifi a tare da shi, ya sanya a cikin wani abu ya tafi da shi. Inda wannan kifin ya tashi ya rayu bayan ya kasance matacce, to nan ne inda wannan mutumi da ake so ya je ya koyi ilimi a gurinsa yake a daidai wannan gurin. Ma'ana an saka mishi alama. Wa qad adrakta hajataka, in kaga haka ya faru to ka samu biyan bukatarka, abin da ka fita nema ka same shi. To shine sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kira wannan matashi wanda yake mai yi masa hidima, Yusha bin Nun, wanda shine mu muke a Hausa Yusha uko, ya kirawo shi akan cewa to ga abin da ya same ni ko ga abin da za mu tafi. Shine wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrayn aw amdi huquba. Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama da cewa tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa ga mai yi masa hidima, yake faɗa masa cewa za mu tafi, la abrahu, ba zan dakata ba, hatta ablugha majma' al-bahrain, har sai na je zuwa ga mahaɗar wannan kogi guda biyu, aw amdi huquba, ko kuma in ci gaba da tafiya tsawon lokaci. Wanda jiya mun yi magana akan malamai suna da fassara da suka yi ma huquba, wasu sun ce shekara 60, wasu sun ce 70, wasu sun ce 80, wasu sun ce tsawon lokaci da bayi da iyaka, har sai mutum ya kai zuwa ga abin da yake ya sa a gaba.
Da haka wannan shine mafarin da ayoyin Alƙur'ani suka fara bamu, sa'ilin da kuma sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam ta ɗauko mana abin tun daga asali, menene abin da yake ya fara faruwa. Da haka bayan ya gaya ma wannan hadimi nasa, sai ya zamanto sun shirya sun tafi zuwa ga wannan nufi nasu akan buƙatar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ke da ita a cikin ransa. Fa kharaja Musa wa ma'ahu fatahu wa ma'ahu dhalika al-hut yahmilanihi, a tare da su akwai wannan kifi suna ɗauke da shi. Fasara hatta jahadahu as-sayr, sai ya tafi har sai da wannan tafiya ya zamanto ya gaji da ita, don ana ya kai yanayin da juriyarsu kuma yanzu har ana buƙatan wurin hutu. Sai ya zamana cewa za su yada zango su huta a wannan wurin. Wantaha ila sakhrati wa ila dhalika alma, har sai suka kai zuwa ga gurin inda wannan dutse yake da kuma ruwa a wannan gurin. Wa dhalika alma'u ma'ul hayat, wannan ruwa shine ruwan da ake ce mishi wai ruwan rayuwa. Man shariba minhu khullida, duk wanda ya sha daga cikin wannan ruwa to zai rayu tsawon zamani. Wala yuqaribuhu shay'un mayyitun illa hayya, kamar yadda duk wani abu wanda yake matacce idan ya taba wannan ruwa, idan ya zamanto ya kusance shi, to zai rayu. Falamma nazala wa massal hutul ma'a hayya, lokacin da suka sauka a wannan guri, ya zamanto cewa wannan ruwa ya taɓa wannan kifi, sai kifin nan ya zamanto ya rayu. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya zamanto wannan kifi ya kama hanyarsa ya tafi cikin wannan ruwa ɗin, tafiya wadda take mai barin alamu da idan an zo za a gane yaya wannan mutum ko wannan halitta ta bi ta wannan gurin, wanda wannan ya saba ma wa ɗabi'ar bi ta kan ruwa. Duk inda ruwa yake, in an wuce da abu dan dai sahu na abu, ba za a ga alamarsa ba. Ta iya yiwuwa inda za a ɗan iya ganin alamar a ce wannan abun da ya wuce wataƙila akwai wani abu na kala a jikinsa wanda take mai zuba. To idan aka wuce za a ce an ga alamun kalar kaza a cikin ruwa, kafin shi ma ɗan lokaci kaɗan, musamman ruwa da yake na teku, zai zamanto me ya gauraya da cikin wannan ruwan, ba za ka gane alamar ba. Amma cikin hukuncin Allah sai ya sanya cewa wannan ruwa da kifin ya bi, sai Allah ya sanya alama ta cewa za ya bar tasirin da idan an zo za a ga alamar ga inda wannan kifin ya bi. A wasu riwayoyin ma aka kwatanta abin da cewa Allah ya ƙayyade wa wannan kifin iya inda zai yi kai komo domin kar ya yi nisa ya nausa a cikin wannan teku ɗin. Tayyib, sai ya zama na cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wannan abu ya faru gare su, ga wannan kifi, alhalin su kuma sun yada zango a wannan gurin. Wasu riwayoyin aka ce Annabi Musa ya yi bacci, amma shi wannan hadimi nasa idonsa biyu yana ganin wannan abun da ya faru, sai bai tashi Annabi Musa alaihi salatu wassalam domin ya sanar da shi ba, sai ya bari sai ya tashi. Kafin kuma ya tashi sai ya manta wannan abun, bai sanar da shi ba, har sai da suka ɗauki hanya suka kama yin wata tafiyar ita ma mai tsawon nisa, wanda wasu riwayoyin suka ce tafiyar yini da kwana. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ji cewa suna buƙatar su samu mai hutu saboda tafiyar ta yi tsayi. Sai ce atina qada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Lokacin da suka ƙetare iya iyakar da Allah Maɗaukakin sarki ya nufi cewa a nan ne wannan bawan Allah yake, a nan ne wannan alama da aka sa musu take, amma sun riga da sun ƙetare shi ne falamma jawaza, sun riga sun wuce. To sai hadisai suka ce tafiyar tsayin yini da kwana. Da suka riga sun ƙetare wannan gurin, sai Annabi Musa ya nemi su ƙara zama su zauna su huta. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lallai a cikin wannan tafiya ta mu kan mun haɗu da wahala, muna buƙatar mu zauna mu huta mu ci abinci. Lokacin da ya nemi cewa wannan hadimi nasa ya kawo musu abinci, to lokacin ya tuna sha'anin wannan kifi, sai yake gaya mishi cewa ga abin da ya faru. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut. Ni kan ba ka gani ba lokacin da muka san zauna a gurin wannan sakhra din, gurin wannan dutsen muka yada zango, to ni a nan gurin na manta wannan kifi. To akan manta wannan kifi shi ma riwayoyin sun sha bamban. Wasu sun ce cewa ya manta wannan kifi ne kwandon kacokan a gurin da suka tashi suka tafi ba su ɗauke shi ba. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ya faru ya faru, gashi nan ya gani ra'ayal aini, amma kuma sai manta ya ba mawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam labari. Kowanne kuma yana da taujihinsa, amma alal haƙiƙa na biyun nan ya ɗan fi ƙarfi Saboda yanda ya hakaita abin da ya dace da ayar Alƙur'ani na wattakhadha sabilahu fil bahri saraba, ya gani ne cewa gashi har kifin ya shige cikin wannan teku din, har yake ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam labari. In mun ɗauki ɗaya daga cikin fassarorin biyu na cewa wattakhadha sabilahu fil bahri saraba, magana ce da shi wannan hadimi na Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake. Sa'ilin da wasu malaman masu tafsiri suka ce a'a, wattakhadha sabilahu, afwan, fil bahri ajaba, Annabi Musa ne ya ɗauki hanyar komawa zuwa wannan teku ɗin yana cike da mamakin abin da ya faru da wannan matashi nasa yake gaya masa. Da haka sai ya zamanto yanzu tunda an saka musu nan gurin a matsayin alama na cewa ga inda za su samu wannan mutumin, wannan bawan Allah da Allah Maɗaukakin sarki mawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam izini da cewa ya je gurinsa domin ya nemi ilimi. Yana gaya mishi cewa ga yanda wannan al'amari ya faru kuma ya manta, sai ce zalika ma kunna nabgh. To ai wannan shine abun da muke nema din, wannan gurin shine inda muke so mu je. Fartadda ala atharihima qasasa, sai ya zamana cewa sun juya da baya, suna bin takunsu, suna bin sawunsu, suna bin alamar hanyar da suka biyo saboda kar hanya ta kubce musu. Suna masu ƙoƙarin lura da wannan hanya domin ta mai da su tiryan-tiryan zuwa inda suka bari ɗin nan, domin wannan shine manufarsu, wannan shine inda suka nufata a tun asali. Wannan shine abin da a jiya kusan kamar zan ce muka yi mata mabuɗi da shi, yau kuma mun haɗa shi da wannan hadisi na Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, inda yake cewa qala raja'a yaqussani atharahuma. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce sun koma suna bin sawunsu, suna neman hanyar inda suka biyo domin ya zamanto sun riski inda wannan kifi ya zamanto wannan abu ya faru, domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya masa a nan ne inda zai haɗu da wannan mutum. Malama, bismillah.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
A waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya shiga ba mu labarin gadan-gadan abin da ya faru bayan sun juyo. Fawajada abdan min ibadina. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wannan hadimi nasa mai masa hidima Yusha bin Nun suka juyo domin su koma gurin wannan alama. Allah sai ya ce fawajada abda, sai suka sami wani bawa min ibadina, daga cikin bayinmu. Atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna rushda ilma, wanda muka bai mawa rahama daga gare mu kuma muka koyar da shi wani ilimi daga wajenmu. To a nan gurin fawajada abda, malamai suka ce a nan gurin Allah madaukakin sarki ya ambaci lafazin abd akan ne na kira. Fawajada abda, sai suka ce litta'zim, sai aka samu wani bawa, kuma aka ƙara cewa min ibadina, daga cikin bayinmu. Allah madaukakin sarki ya girmama ambaton wannan bawa ga duk wanda yake sauraron Alƙur'ani, cewa an samu wani bawa daga cikin bayinmu. Kowa ya san cewa bawan Allah ne, amma Allah madaukakin sarki sai ya jingina sa da bautar zuwa ga gare sa saboda a girmama matsayinsa kuma a sharrafa shi. Lokacin da Annabi Musa suka koma gurin wannan dutse, sai suka samu wannan mutum. A cikin hadisin Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu yake cewa sun same shi akan wata koriyar shimfiɗa a tsakiyar kogi, ya lulluɓa da tufarsa. Ma'ana Ya sanya wani tufafi wanda yake ya rufe kansa da shi, kuma sannan yana akan wata koriyar shimfiɗa wadda take a gefen tufar tasa a ƙarƙashin ƙafafuwansa, yana zaune a daidai wannan gurin. Ɗaya gurin kuma ya saka shi a ƙarƙashin kansa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam a wannan yanayi suka sami wannan bawa. To game da maganar wannan bawa, malamai suna da maganganu da suke tattaunawa akan sha'aninsa kamar haka. Na farko shine cewa wannan bawa da aka yi magana a kansa sunansa Al-Khadiru alaihi salatu wassalam bi ijma'il ulama. Malamai sun yi ijma'i akan cewa sunansa Khadir. Wannan kam babu saɓani mai yawa tsakanin malamai, kamar yadda al'allama ash-Shinqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya hakaito haka, ya ce wa lidilalatin nusus sahihati ala dhalika min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilai na nassi sun tabbatar da cewa sunansa haka saboda yadda ingantaccen hadisai daga manzo sallallahu alaihi wasallama suka tafi akan haka. Kuma shi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya hakaito ma ijma'in musulmi ga baki ɗaya akan cewa ga sunansa, kuma cewa shi ɗin nan fa duk da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fi sa falala, saboda Annabi Musa manzo ne daga Allah madaukakin sarki qaulan wahidan la khilafa fi, sannan kuma yana cikin ulul azmi min ar-rusul, wa'annan manzanni guda biyar din. Amma cikin hikimar Allah madaukakin sarki ya azurta sa da wani abu na musamman wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam zai je ya zamanto ya samu daga gare sa. Sannan kuma cikin masail da malamai suke kawowa shine akan atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama daga gare mu. Sai suka ce to mecece wannan rahma? Akwai malaman da suke cewa hadiyar rahma wal ilmul ladunni ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya ambata a nan gurin na cewa yayi ma wannan bawa al-Khadir alaihi salatu wassalam imtinani da shi, to ana nufin annabta ne aka basa. Wa rahmatul wilayati wa ilmuha, da kuma rahama da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da ita ta jagoranci, ƙwarewa a jagoranci, sanin makamar jagoranci da ilimin da za a gudanar da jagoranci akan mutane, da kuma ilimi da Allah madaukakin sarki ya sanya ya azurta shi da shi na yanda zai bauta ma wa Allah madaukakin sarki cikin abin da ke zai yadda da Allah madaukakin sarki a kowane lokaci. Da haka wasu sai suka tafi da cewa al-Khadiru ɗin nan nabiyyun min anbiya'illah, cewa ɗaya ne daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin sarki, wanda cikin wanda suka fi rinjayar da wannan a cikin manyan maluma na tafsiri akwai Imamul Qurtubi, akwai Ibn Hajar al-Asqalani lokacin da yake sharhin wannan hadisin, domin na ce muku hadisi ne ingantacce da yake a cikin Bukhari. To a cikin sharhin sa Fathul Bari shi ma ya rinjayar da cewa annabi ne. Al-Allama Ash-Shinqiti shi ma yana tare da wannan ra'ayin, kuma wanda mu ma malamin mu da muke bin littafin sa Abil Fida Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma ya tafi akan me cewa annabi ne daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Kuma daga cikin magabata na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam an hakaito irin wannan magana daga Abdullahi bin Mas'ud da Ikrima da sauransu da suka tafi akan haka. To tunda yake Shinqiti yana daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayin, kuma ya tattauna mas'alar ƙwarai da hujjojin da ya yadda da ita gurin rinjayarwa, shi sa ne sha'awar mu ɗauko maganar malam domin mu ji hujjar da waɗannan ɓangare suka tafi da suka gina maganar su akan ta. Yace yufhamu min ba'd al-ayati anna ar-rahmata al-madhkurata huna rahmatu nubuwa. Yace za a fahimta a cikin sauran ayoyi, wani adadi na ayoyi a cikin Alqur'ani, cewa rahmat da aka ambata a nan gurin ana nufin rahma ta annabta. Wa anna hadha al-ilma al-ladunni ilmu wahyi, kuma wannan ilmun ladunni din da Allah madaukakin sarki ya faɗa wa atainahu min ladunna ilma, wannan ilimi ba wani ilimi ba ne illa ilimin da ake ba ma wa ɗan adam ta hanyar wahayi da Allah madaukakin sarki yake aikowa da shi. I'lam awwalan anna ar-rahmata takarrara itlaquha 'ala an-nubuwwati fil Qur'an. Malam ya ce ka sani batun a farko cewa Allah madaukakin sarki ya ambaci annabta a cikin Alqur'ani da suna rahma. Wa kadhalika al-ilmu al-mu'ta min Allah takarrara itlaquhu fihi ala ilmi al-wahyi. Yace kamar yanda kuma ilimin da yake daga Allah madaukakin sarki yake sanar da bayinsa ta keɓantacciyar hanya, to shi kuma ana ambata masa da suna wahayi. Famin itlaqir rahmati ala an-nubuwwati qawluhu ta'ala fi az-zukhruf wa qalu laula nuzila hadha al-qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn 'azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Mala ya buga hujja da wannan aya na cewa lokacin da suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ina ma wannan alqur'anin an saukar da shi a tsakanin waɗannan alƙaryu a samu wani mutum mai girman sha'ani ya zamanto shi aka bawa. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, Su ne suke rarraba annabtar Ubangijinka? Su ne za su ce ga wanda za a ba ma a ba? Don haka a nan gurin rahma ta zamanto me? Ana magana akan nubuwa. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Yace ita'il ilmi ala nubuwa. A nan gurin kuma da Allah madaukakin sarki ya magana akan ilimi, yana magana akan annabta ne, sai buga misali da wannan ayar, yace wa qawluhu wa innahu lazu ilmin lima 'allamnahu. Ita ma wannan ayar cewa lallai shi ma'abocin ilimi ne daga abin da muka sanar da shi, muka ilmantar da shi, duk ana magana akan tsari na annabta. Sai ce to kuma idan ka tafi can a ƙarshen kissar, shi Al-Khadir alaihi salatu wassalam da ya tashi cewa yayi wa ma fa'altuhu an amri, duk abin da nayi ɗin nan fa ba wai shaci faɗi ko molanka ko daga gare ni yake ba, nayi ne bisa umarnin Allah madaukakin sarki. Da haka bisa wannan sai suka rinjayar da cewa abin nan da yake yana aikatawa kuma ya faɗa ba daga gare sa bane, kuma Allah ya faɗi haka ɗin a cikin Alkur'ani, ya nuna cewa a matsayin shi annabi ne da Allah madaukakin sarki yake yi masa wahayi. To wannan cikin maganganun da Al'allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi yake nan cikin hujjojin da suke da shi na tabbatar da cewa Khadir alaihi salatu wassalam annabi ne. Sa'ilin da kuma wasu suka ce a'a, abdun salihun wa laysa nabi, cewa bawa ne nagartacce daga cikin bayan Allah, amma fa ba annabi bane ba. Shi ma kuma akwai malamai da suka tafi akan haka. Cikin malaman tafsiri akwai Imam al-Baghawi, akwai Al-Qannuji, Al-Allama As-Sa'di, Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi alaihi, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, duk sun tafi akan cewa ba annabi bane ba. Sai Al-Allama As-Sa'di yake cewa al-abdu alladhi laqiyahu laysa nabiyya, wannan bawa da Annabi Musa da mai hidimarsa suka haɗu da shi ba annabi bane ba, bal abdun salih, bawa ne nagartacce, li'annahu wasafahu bil ubudiyya, saboda Allah madaukakin sarki yayi mashi wasabci da wasafi wanda yake nuna bauta. Wa zakara man minnatullahi alaihi bir rahmati wal ilm, Allah madaukakin sarki ya ambata falalar da yayi masa da baiwar da yayi masa da rahama da kuma ilimi. Walam yazkur risalatahu wala nubuwatahu, Allah madaukakin sarki bai ambaci cewa ya aiko shi da manzanci ko annabta ba. Walau kana nabiyyan la zakara zalika kama zakara ghayrahu. Malai ce inda cewa annabi ne, to da Allah madaukakin sarki zai ambata haka din ya kamar yadda ya ambata akan sauran annabawa da manzanni waɗanda suke ba shi ba. Wa amma qawluhu fi akhir al-qissa, faɗin sa a ƙarshen qissa, kun ga malam zai bada amsar waɗancan kenan ko, wa ma fa'altuhu an amri fa innahu la yadullu ala annahu nabi, cewa ba faɗin dan ya ce abin da nake yi ba daga gare ni ba, ba daga kaina bane ba, ba al'amari na bane ba zalla, izini ne na Ubangiji, umarni na Ubangiji, yace baya nuna cewa annabi ne. Wa inna ma yadullu ala al-ilhami wat tahdith, wannan ba komai yake nunawa ba sai cewa yana ba da saƙon abin da kaga na aikata kimsa min ne Allah maɗaukakin sarki yayi, ba daga izini na bane ba, da izinin Allah maɗaukakin sarki ne wannan. Kama yakunu li ghairil anbiya, kamar yadda waɗanda ma ba annabawa ba Allah maɗaukakin sarki yakan sa musu ya zamanto sun yi haka ɗin. Malam yace kama qala ta'ala wa auhayna ila ummi Musa an arbi'i, yace kamar yadda Allah ya ce sai muka yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi na taimi ta shayar da shi. Mala'ika aka yi ko kimsa mata Allah maɗaukakin sarki yayi. Sannan ya ƙara cewa wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta. Allah yayi wahayi ga menene annam kudan zuma, yawa, an ittakhidhi min al-jibali buyuta, cewa ki riki duwar watsu a matsayin gida da zaki zauna a cikin sa. Nan gurin wahayi aka aiko mala'ika yi. To a nan gurin sai mu ce su waɗanda suka tafi akan wannan sun yadda cewa tabbas bawa ne nagartacce, amma fa ba annabi bane. Inda annabi ne da Allah maɗaukakin sarki zai nassanta a cikin Alƙur'ani, ko kuma da sai a ce hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam za su tabbatar da haka din. Amma da ɗai ba a samu haka ba. Wa ma fa'altu an amri ta yi kaɗan ta zamanto hujjar da za a jingina mishi annabta kai tsaye. Sai malam ya kawo waɗannan misalai wanda Allah madaukakin sarki yakan ambata wahayi a cikin Alƙur'ani, amma ba yana nufin wahayi bi ma'anahu al-istilahi ba. A nan gurin alwahyi bi ma'anahu lughawi, domin alwahyu yana cikin abin da yake kimsawa mutum ko kimsawa wani abu, domin bai zama lallai mutum ba. A nan da Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, ya zamanto irin nau'in wahayi al-lughawi da malamai suke cewa al-ilhamul fitri lil insan, Allah ya kimsa ma wa ɗan adam wata ilhama, wani tunani, ya seta kwakwalwarsa da zuciyarsa, ya aza shi akan wani abu wanda yake na daidai, ya zama ilhama ce Allah madaukakin sarki ya mishi. Sauran da aka yi mawa wannan annahal zai zamanto al-ilhamul gharizi lil hayawanat. Allah madaukakin sarki yakan kimsa ma wa dabbobi da waɗanda suke ba masu hankali ba, ya kimsa musu wani abu wanda za su yi, wanda yake a cikinsa akwai wata maslaha tasu, akwai wata hikima, akwai wata kaddarawa ta Ubangiji da za ta kasance akan wannan al'amari. Da haka sai suka ce idan aka kalli ta fuskar wannan ma'anar, wa ma fa'altu an amri, ba za ta ba da lasisin da za a ce ma wa Al-Khadir alaihi salatu wassalam a matsayin annabi ba. Wannan shine ƙarshen takaicewar da zan yi ma wa wannan matsala din na abin da ya shafi annabi ne ko ba annabi ba. Kuma na kawo ta ne saboda lallai kamar yadda kuka ji saɓani a malaman mutum na can baya da na baya bayan nan, kowanne yana da ra'ayinsa, yana da kaza. Da haka a yau ma idan kina ji waɗansu suna yin tafsiri, zaki iya jin wasu sun ambace shi a matsayin annabi, karki mamaki. Wasu kuma za su iya ambatarsa a matsayin ba annabi ba, shi ma wannan karki mamaki, kowa da hujjar da yake ya dogara da ita. Don haka da suka juyo daga wannan nema da suka tafi akan wannan bawa, sun dawo sun same shi akan wannan yanayi din. Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce qala raja'a yaqussani atharahuma hatta intahaya ila as-sakhrati fa idha rajulun musajja thawban fasallama alaihi Musa. Cewa da suka dawo sai suka samu wani mutum gashi nan ya lulluɓa da tufafinsa, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi masa sallama. Sai ya ce wane ne kai? Sai ya ce Musa. Sai ya ce Musa bani Isra'il, Musa annabin banu Isra'ila? Sai ya ce eh. Sai malamai suka ce a nan gurin sai mu fahimci ashe da shi da shi duka ba wanda ya san gaibu sai abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. A wata riwayar wadda take daga Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce summiya al-Khadira annahu jalasa ala farwatin bayda'a wa hiya tahtazzu min khalfihi khadra. Cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka dawo sun sami wannan bawa al-Khadir akan wata shimfiɗa wadda take an yi ta daga gashin dabbobi. Ma'ana kusan akan samu irin gashin dabbobi a yi tuku, ai ko yanzu ana yi ko a sanya yawa kamar a ce buzu, to mashimfiɗi wanda aka yi shi daga gashin dabbobi wanda yake fari. Wa hiya tahtazzu min khalfihi khadra, sannan kuma daga baya tana ɗan firfirawa da wani abu wanda yake kore, wanda alama ce ta cewa wannan abun an yi mishi wani ado wanda yake na ƙawata. Wa 'allamnahu min ladunna ilma, Allah madaukakin sarki ya ce mun sanar da shi wannan bawa daga gare mu wani ilimi, ilimi wanda yake na musamman, domin duk wani ilimi ai ana samun shi ne sakamakon sanarwar da Allah madaukakin sarki yayi mawa bayansa, ganin damarsa ne ya buɗa musu su fahimci wani abu daga cikin iliminsa. To amma a nan cewar Allah wa 'allamnahu min ladunna ilma ya nuna wani ilimi na musamman mai amfani wanda ba kowane gama garin mutane suke samun wannan ilimi ko suke sanin wannan ilimi ba. Shi yasa qala lahu al-Khadir, ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wancan hadisi dai na Ubay bin Ka'ab, ya Musa innaka ala ilmin min ilmi Allah 'allamakahu Allah la a'lam. Al-Khadir sai ya ce ya kai Musa, ma'ana wataƙila lokacin da ya bijiran mishi da buƙatar shi kenan ko, sai yake cewa da shi ya kai Musa, kai kam kana da wani ilimi wanda Allah madaukakin sarki ya sanar da kai wanda ni ban san shi ba. Wa ana ala ilmin min ilmi Allah 'allamani Allah la a'lamu la ta'lamu. Yace ni kuma ina da wani ilimi wanda Allah madaukakin sarki ya sanar da ni wanda kai baka san shi ba. Kun ga a nan ya zamanto al-i'tirafu bil fadl, ya yadda cewa duka ilimin daga wa yake? Daga Allah madaukakin sarki. Kuma ya yadda lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo zuwa gare shi, na zo koyon ilimi, bai yi mai ƙafafa ba, bai ce mai eh na fi ka ba, sai ya yadda cewa kai ma kana da naka baiwar, ni ma kuma ina da tawa baiwar, kai ma da ilimin da Allah madaukakin sarki ya baka, ni ma da ilimin da Allah madaukakin sarki ya bani. Qala wa waqa usfurun ala harfi safina, sai yake cewa sai aka zo sai ga wani tsuntsu ya zo sai ya sauka akan gefen wannan jirgin ruwa. Ma'ana ya ɗauko mana zancen ne na ƙarshe a cikin riwayar saboda ya kama mana nan saboda tabbatar da wannan ma'ana ɗin da Khadir alaihi salatu wassalam yake faɗa ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da wannan tsuntsu ya sauka ba alhalin su riga sun fara tafiya, sai ya kurɓa ko ya ɗan sha daga ruwan da yake cikin wannan teku. Sai Khadir yake cewa Ilimina da iliminka da ilimin duk wani abun halitta da kake gani, idan aka kwatanta shi da ilimin Allah Maɗaukakin sarki, to bai fi wannan kurɓa ko wannan tsatsagar da wannan tsuntsun ya yi ma ruwan wannan tekun ba. Ma'ana kar mu ruɗu, duk wannan ilimi ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu, to duk in an tattara, ba ma ni da kai ɗin ba da muke na musamman ko a gurin Allah, a'a, gabaki ɗaya ma halitta in an tattara abin da suka sani na ilimi, in aka kwatanta shi da ilimin Allah Maɗaukakin sarki, to bai fi wannan ɗan ruwan da tsuntsun nan ya sha a cikin teku ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Yanzu kan tunda an gaisa, an fahimci juna, an gabatar da kai, to sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bijirar da bukatarsa na cewa hal attabi'uka, shin ka yadda in bi ka, ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, saboda ka sanar da ni, saboda in koya daga gare ka cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai na shirya. Ma'ana yanzu yana neman me? Izinin sa ne, bai zo mai da iko da isa ba cewa kawai ni zan bi ka ne saboda shi annabi ne. Sai ya kwantar da kai cikin ladabi na neman ilimi, ya ce shin na bi ka, ka bani dama in bi ka domin in sani daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sai ya ce to babun ba ko ba fa za ka iya haƙuri da ni ba idan mun tafi da kai, ba bin ba, haƙurin da za ka yi a cikin bin, gwara in gaya maka gaskiya, saboda in ka bi ni za ka iya ganin abin da ba za ka yi shiru ba sai ka magantu, ba za ka gani ba sai ka yi mamaki, wataƙila ma har abubuwan ban tsoro, wataƙila abubuwan ma da zai zamanto sun gigitar da kai za ka gani ina yi, kuma ni ba za ka tambaye ni ba sai na gaya maka, kai kuma ba za ka iya haƙurin haka ba. Wannan shine innaka lan tastati'a ma'iya sabra, cewa lallai fa ba bin ba, kai kan ba za ka iya yin haƙuri da ni ba. Ni na san haka domin ya yi amfani da me? Innaka, tabbas, saboda ya san abubuwan da zai iya gani a tare da shi abubuwa ne na ban mamaki da ba za su iya jurar kurum ba. In ɗan adam ya gani dole zai ce menene ake yi, menene yake faruwa. Da haka shi yasa sai ya gaya mishi tun farko, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ma'ana bai lulluɓe shi ya ce kawai ba za ka iya haƙuri yayi mai dungu ba, sai ya ba shi hujja. Wa kaifa tasbiru, to ma ƙaƙa za a yi, yaya za a yi ka yi haƙuri akan abin da ilimin ka bai baibaye wannan abin ba, ba ka da cikakken sani a kai, ba ka da sanin labari da dalilin da ya sa na aikata wannan, ilimin ka bai kewaye wannan al'amarin ba, to ya za ka yi haƙuri da shi? Dole in ka ga ya faru za ka tuhuma, za ka tambaya, za ka nemi ba'asi, za ka ji hujja don me aka yi kaza. To tun da haka ne, gwara ma in gaya maka tun yanzu ba za ka iya haƙuri da ni ba. Wa fi qissati Musa wal Khadir, Ubay bin Ka'ab yake cewa innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'un umirtu bihi an af'alahu idha ra'aytahu lam tasbir. Za a yi min umarni akan in aikata wani abu, kai kuma in ka ga wannan abin ba za ka iya haƙuri ba, saboda zahirin abin zai sanya a ƙoƙarin sanin dalili da hujja zai harraka a tattare da kai, kai kuma ba na so ni kuma tambaya, kai kuma sai ka tambaya, to kuma na san za a samu wannan, shi sa gwara in gaya maka. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yake kwaɗayinsa akan ya ilmantun yana da yawa, sai ya ce satajiduni insha Allahu sabira. Ni kam ina ce maka ko ina gaya maka da izinin Allah da ikon Allah zaka same ni ina mai haƙuri. Haƙuri akan me kenan? Tambaya da bin ba'asi. Ma'ana abin da baka so ɗin zan yi ƙoƙari in kiyaye shi, in na magani zan ɗauke kaina akai. Shi sa malamai suka ce a nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ba da wannan ansa ne hirsan ala talabi ziyadati fil ilm, yana mai kwaɗayi, yana mai ƙoƙarin ya zamanto ya ƙara samun ilimi. Gashi dai an gaya mai abun fa da kamar wuya, to amma saboda tsananin kwaɗayin da yake da shi ne ilmantu, sai ya ɗauki alƙawarin cewa zai iya, kuma ya nemi agajin Allah madaukakin sarki akan haka. Al-Imam al-Baghawi rahmatullahi alayhi yake cewa allaqahu ala al-mashi'ati hina ra'a dhalika al-alim al-kamil qad nafa anhu wasf al-istita'a. Cewa lokacin da ya ga wannan bijimin malamin ya bashi wannan cewa ba zai iya yin haƙuri ba, ba zai iya jurawa ba, saboda ya ce mishi lan tastati'a ma iya sabara, sai ce insha Allah.
In wannan malami yana ganin cewa ba zan yi haƙuri ba, sai na roƙe ce zan iya yi da ikon Allah, kamar yana neman agajin Allah Maɗaukakin sarki akan haka. Shi sa Al'allama Uthaymin rahmatullahi alayhi yake cewa allaqahu bi mashi'ati Allah li alla yakuna dhalika i'tizazan bi nafsihi wa i'jaban biha. Ya rataye wannan alƙawari nasa da wannan fata da yake yi a gaban malamin sannan na cewa zai yi haƙuri ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda kada ya zamanto a tare da shi akwai wani nau'i na jin kai ko na nuna isa ko na jin cewa ni zan iya ko na burge kai. Duk ya ajiye wannan, yana neman agaji ne daga Allah Maɗaukakin sarki, wanda wannan yana daga cikin ɗabi'un annabawa da salihan bayi. Duk abin da za su kasance a kansa, suna ƙoƙarin su nemi agaji da tallafi daga gurin wa? Daga Allah Maɗaukakin sarki. Ba su jin cewa sun riƙi hujja ko dalilin da lallai sai wannan abu ya tabbata a gare su. Har kullum suna neman agaji ga Allah Maɗaukakin sarki. Bisa kuma kun gani abin da ya gabata daga gare mu na ayoyi a wannan sura, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Dan haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya nemi me? Agaji daga gurin Allah. Satajiduni insha Allahu sabira, lallai ni zaka same ni ina mai haƙuri, wala a'si laka amra, kuma ba zan saba maka ba akan wani al'amari, akan wani umarni, akan wani sharaɗi da ka sanya min, ba zan saba maka ba akan wannan. Sai ya ce qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. To bari in gaya maka ka'idar ƙwaro ƙwaro, tunda na ce za ka yi haƙuri ba za ka iya ba, kai kuma ka ce za ka iya yin haƙurin za ka bi ni, to ga ka'idar. In har ka yadda za ka bi ni, to fa kar ka tambaye ni wani abu har sai ni na ga dama, lokacin da na ga dama in gaya maka wannan abu. Wannan shine ka'idar, an fito mai da ita da me? Babban baki. Ka'idar shine duk abin da ka ga na yi, to kada ka fara tambaya ta akan wannan abin, kada ka nemi ba'asi, kada ka ce dan me, kada ka ce ina hujja, kada ka ce kaza bai yi kyau ba, kawai ka yi me? Shiru, kai gum, sai lokacin da ni na gaya maka. Hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai ya zamanto ni da karan kaina ne na zo na ɗauko wannan bayani na ce maka gashi daga gare ni na faru wannan zance, ba kai ne zaka zo ka ce ga wannan labari dan me isa akai kaza ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, an karanta waɗannan? To bismillah.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayanin yadda wannan abun ya faru. Taƙdirin shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yadda da wannan sharaɗi da aka gaya masa na cewa kar ka tambayi wani abu sai fa in ni na faru baka labari. Fantalaqa, sai suka tafi. Shikenan kuma yanzu an riga da an sanya ƙa'idoji, mai sanya ƙa'ida ya faɗa, shi ma wanda zai bi ƙa'ida ya ɗau alƙawarin cewa zai tafi, zai bi wannan ƙa'ida ɗin. Hadithin Ubay bin Ka'ab ya ci gaba da cewa fantalaqa al-Khadir wa Musa yamshiyani ala sahil al-bahr. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Annabi Musa da Al-Khadir suka ci gaba da tafiya, suna tafi akan gabar teku, gefen wannan teku din. Famarrat bihima safina, sai ga wani jirgin ruwa ya zo wucewa. Fakallamahum an yahmiluhuma, sai suka yi musu magana, suka nemi izinin su akan cewa su ɗauke su akan wannan jirgin ruwa. Fa'arafu al-khadira fahamaluhuma bighairi nawlin, sai suka gane Khadr, sai suka ɗauke su ba tare da sun biya kuɗi ba, ba tare da sun ba da abin da ake bayarwa in za a yi maka hidima ba, na musanya a yi maka hidima ka biya ladan wannan hidima ɗin. Fa'amada al-khadiru ila lawhin min alwahi safinati fanaza'ahu. Hawansu wannan jirgi ke da wuya, an fara tafiya, sai Khadir ya tunkari zuwa ga wani lawh, wani katako daga cikin katakwayen wannan jirgin ruwa ɗin, kawai sai ya fizge shi, ma'ana yana jere da 'yan uwansa a gini ko a tsarin zubin wannan jirgin ruwa, sai ya fizge wannan abin nan ɗin. Wa fi riwaya wajada ma'abira sigharan tahmilu ahla hadha as-sahil ila ahli hadha as-sahil al-akhar.
Wata riwayar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka samu wani guri wanda ga ƙananun kwale-kwale wanda suke ɗiban mutane daga wannan gaɓar su kai waccan gaɓar, su ebo ɗan can gaɓar su kawo da ita, su kawo su wannan gaɓa. Ma'ana hanya ta sufuri da ake amfani akan jirgin ruwa na cewa ga ƙananun kwale-kwale da za su ɗauki mutane su yi fitonsu daga can ɓangaren zuwa nan ɓangaren. Arafuhu faqalu, suna ganin Khadir sai suka gane shi, sai suka ce Abdullahi Salih, bawan Allah wannan nagartaccen mutumin ne, ma'ana an san shi kenan ko mutumin kirki ne mai hali na ƙwarai. Qala qulna li Sa'id ibn Jubair Khadir qala na'am la nahmiluhu bi ajr. Mai riwayar hadisi yake cewa sai suka tambayi Sa'id bin Jubair lokacin da yake hakaita musu wannan hadisin kenan, kana nufin Khadir kenan ake nufi a nan? Sai ya ce eh. Sai suka ɗauke shi, la nahmiluhu bi ajrin, suka ce za mu ɗauke shi ba tare da ya biya komai ba. Ai dama mutanen kirki suna samun alfarma ko? To inda an gansu abin da za a sha wahala za a yi shi sai a sauƙaƙa musu. Abinda watakila za a mutane sai sun biya kuɗi za su yi sai a ce a kai ka bari, abin da za ka jira sai a ce a bismillah akramakallah ko bismillah Alhaji wane ko kaza, saboda ana ganin mutum ne nagartacce. Watakila ma mutanen da suke kan layi a gurin za su iya cewa bismillah bismillah a yi mawawa ne saboda kima da darajar shi da ake gani. Da haka sai suka ɗauke shi. Wato a nan gurin in muka lura a cikin wannan hadisin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wani yanayi da watakila zai iya bayuwa zuwa ga mutum ya ji nauyin maye wani abu ba daidai ba. Kai alfarma aka yi maka, an yi maka kara, an yi maka mutuntaka, aka ɗauke ka a cikin jirgin ruwan da ake biya da kuɗi, kai aka ce ka bar shi ba tare da ka biya ba. Fa kharaqaha watadan, fa kharaqaha wa watada fiha watada. Yana shiga cikin wannan jirgin ruwa sai ya zamanto ya huda ta, ya samar da wani rami a ciki, ko ya aikata wani abu, ya fusge wani abu wanda yake ya samar da illa a cikin hai'ar wannan jirgin ruwa ɗin. To tsakani da Allah ana ganin wannan abun me zai faru? Dole abokin tafiya ya yi automatically zai ji zai magantu. Yaya an yi mana alheri zaka zo kuma daga shiganmu ka zo ka kinkimo wannan abun. Kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha. Yanzu tsakani da Allah mun hau jirgin ruwan nan ka zo ka huda, me kake so ya faru in ba so kake wa'inda suke cikin wannan jirgin ruwan su nutse? Wannan shine abin da dole duk wanda ya gani irin haka ya faru zai yi magana. Allama Uthaymin rahmatullahi alaihi yake cewa allam fi qawlihi litughriqa ahlaha laysat lit-ta'lil. Ya kawo wannan lamun din ne mai lil aqiba, ba wai yana nufin cewa Khadir yayi wannan dan ya nutsar da su ba. Sai dai wannan aikin da ka aikata ka san faga makomar abin da zai faru, cewa waɗanda suke cikin wannan ruwan fa za su faɗi, ruwan zai iya nutso da su. Jirgin ruwan nan zai nutse, domin duk inda jirgin ruwa yake aka mai huda me zai faru? Ruwa zai me? Zai shigo cikin sa. To ta'allam ɗin nan malam ya ce laysat lit-ta'lil, ba wai yana nufin kayi dan ka nutsar da mu ba ne ba, domin ai in nutsewa ta tashi hadda me? Hada shi. Amma yana gaya mashi kayi kuma ka san abin da zai biyo baya na cewa wannan ruwa zai iya shigowa ya zamanto wannan jirgin ruwa ya zamanto ya nutse. Ya ce laqad ji'ta shay'an imra, lallai kai kam ka zo da al'amari mai girma, ka zo da al'amari abin kyama, yanzu sakamakon da za ka yi mawa waɗannan kenan. Kun ga an yi me? An yi breaking sharaɗi a karo na farko. Sai ya ce qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ya ce dama ban gaya ba, dama ban faɗa ba, dama ban faɗa maka ba tun da farko cewa ba za ka iya haƙuri da ni ba. Ai na gaya maka, duk abin da ka gani kai me? Kai shiru. To tun da ko ya faɗi haka sai ya ce la tu'akhidni bima nasitu. Ya san an yi wannan alƙawarin da shi. To yanzu yana ba da uzuri akan cewa wannan magana da ya fa ta zo ne bisa me? Mantuwa. Na manta alƙawarin da muka yi da kai, dan Allah ya haƙuri ko na sallama, na san na yi ba daidai ba. La tu'akhidni bima nasitu, kada ka kama ni, kada ka riƙe ni da abin da yake na manta. Domin ita mantuwa har kullum tana zamantowa me? Dalilin da za a iya mawa mutum uzuri akan wani abu in ya aikata. To shi sa sai yake cewa la tu'akhidni, kada a kama ni, kada a riƙe ni da laifin abin da yake mantuwa ce na yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wannan hadisi na Ubay bin Ka'ab, kanat al-ula min Musa nisyana. Eh haka wannan ta farkon kan da ta zamanto daga Annabi Musa ta zamanto ne bisa mantuwa. Shikenan sai jirgin ruwa ya ci gaba da tafiya. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, to a nan ne a daidai wannan gabar wancan magana da na yi mana taqdimin ta gurin ilimi ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo ta, na cewa suna cikin tafiya sai ga tsuntsu ya sauka Akan jirgin ruwa, sai ya ɗan tsatsaga daga cikin wannan ruwa ɗin ko ɗaya ko biyu. Sai Khadir alaihi salatu wassalam yake cewa kwatankwacin ilimina da iliminka da ilimin dukkanin wata halitta da ka sani, idan an haɗa shi an kwatanta shi da ilimin Allah Maɗaukakin sarki, to bai fi iya wannan abin da wannan tsuntsuwa ta ɗan sha daga cikin wannan ruwa. Allah ya girman bakin tsuntsuwa yake. Ba za kwatan ɗan adam in zai kwatanta wannan ma bai fiye ce ɗigo ɗaya ko biyu na ruwa ba. To shine Khadir yake nuna duk wannan ilimin da muke da shi mu gabaki ɗayan adam, har mu ɗin nan na musamman, to gabaki ɗayan aka kwatanta shi da ilimin Allah Maɗaukakin sarki bai fi wannan ba. A kuma wata riwayar sai ya zamanto Annabi Khadir alaihi salatu wassalam shine yake tambayar Annabi Musa alaihi salatu wassalam na cewa wannan tsuntsuwa ta sha wannan ruwa tana kan wannan mai sunan shi katako ko kan wani ɓangare daga gefen jirgin ruwa. Sai yake cewa da shi, ka san me wannan tsuntsuwar take cewa? Sai ya ce a'a, ban san me take cewa ba. Sai yake cewa tana magana ne akan girman sani da ilimin Allah Maɗaukakin sarki in aka kwatanta shi da sanin halittu baki ɗaya, har ni da kai ɗin gabaki ɗaya, akan cewa ilimin da muka sani bai fi me abin da ta kwarɓa daga cikin wannan ruwa ba. Da haka la tu'akhidni bima nasitu, kada ka kama ni da laifin abin da yake na manta, kada kai mun uquba a kansa. Wala turhiqni min amri usra, kuma kar ka dora min wani abu mai wahala game da lamarina, kada ka tsananta min game da lamarina, ka yi haƙuri da Allah, kada kuma tafiyar ya zamanto ta zafafa, domin yanzu kar kuma a zamanto an yi mai uquba a kai. Fanṭalaqa, an za mu tashi ko? Bismillah.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da hakaita mana wannan yanayi. Fanṭalaqa hatta idza laqiya ghulama, sai ya zamanto sun ci gaba da tafiya. Zahirin siyakin yana nuna me? An karɓi uzurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai suka ci gaba da tafiya hatta idza laqiya ghulama, har sai da suka haɗu da wani yaro ko wani matashi, fa qatalahu, sai ya kashe shi. To a nan gurin lafazin gulam yana daga cikin abin da yake a gurin jumhurin malamai cewa in an ce gulam ana magana akan yaro mai tasowa wanda yake bai balaga ba. Amma kuma akan samu wasu wuraren da akan ambaci gulam a matsayin matashi ɗin, ma'ana wanda yake ya fara girma, musamman idan ya zamanto mai yanayi na ƙarfi da kawowa wani mataki na samartaka da yake cike da fitowar watakila mu ce ƙarfinsa na namiji, to akan iya ambata shi da gulam. Amma abin da ya fi shahara shine al-gulam ana magana akan yaro wanda yake ƙarami. Da haka fanṭalaqa, sai suka tafi, kamar yadda hadisin Ubay bin Ka'ab ya ce falamma kharaja min al-bahri marru bi ghulamin yal'abu ma'a as-sibyan. Lokacin da suka fito daga wannan teku, an sako daga me jirgin ruwa, an gama sashi na biyu kenan ko yawa. Lokacin da suka sako daga wannan jirgin ruwa, sai suka wuce wuri wani wuri ga yara suna yin wasa. Fa akhadha al-Khadir bi ra'sihi fa qala'ahu. Kawai Khadir sai ya ɗauki daga cikin yaran nan guda ɗaya, kawai ya nuface shi, shikenan sai ya cizge masa kansa biyadihi, da hannunsa. Kai ko ka san ƙarfin da yake da shi, ai ba na wasa ba ne ba. Kuna tafiya da mutum tsakani da Allah kaga ya tunkari ɗan adam yana tafiya kawai ya cizge mai kai, ai ba sharaɗi ba, ko a sasari kake sai ka magantu, sai ka ce yaya, menene ya faru? Wa auma Sufyan bi atrafi asabi'ihi ka'annahu yaqtifu shay'a. Mai ruwayar hadithin ya ce Sufyan yana kwatanta, ya ce har sai da ya kwatanta da hannunsa, kai ka ce yana tsinke wani abu ne saboda kwananin kwatanta abin da ma'anar maganar ta kunsa. A wata riwayar ya ce wajada ghilmanan yal'abuna fa akhadha ghulaman kafiran dharifa, cewa ya samu wasu yara ne suna wasa, fa akhadha ghulaman, sai ya ɗauki yaro ɗaya daga cikin su, kafiran, wanda yake kafiri ne, Zarifan, wanda yake kyakkyawa, mai yanayi mai kyawu, ma'ana yaro wanda yake da kyawu na halitta ko na fuska da kyawun yanayi. Fa adja'ahu thumma zabahahu bisikin, ya kwantar da shi kuma ya yanka shi da wuka. Kun ga wannan riwayar. Wata riwayar kuma sai ce fantalaka ila ahadihim badiyar ra'ayi, ya numfaci wani daga cikin su badiyar ra'ayi, ma'ana ra'ayinsa a bayyane yake gadan-gadan ga wanda ya nufa, ba wai neman yaron ne ba, shi wannan din ra'ayin wannan Khadir a bayyane yake akan cewa ya nufaci wannan. Faqatalahu, sai ya kashe shi kai tsaye. Fa zu'ira indaha Musa alaihi salatu wassalam za'aratan munkara. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya firgita, sai ya tsorata, tsorata irin ta mai kyamatar abin da wannan mutum ya aikata. Akramakallahu, ya da haka yara kawai suna wasa, ka je ka samu yaro ko dai ka yanka shi ko ka cizge kan shi ko ka kashe shi, ala ayi halin dai aqatalta nafsa, yanzu kawai sai ka samu rai ka yanka ta ko ka kashe ta, zakiyatan, bayan alhali wannan rai din wadda take tsarkakakka ce, ba laifin komai, ba dalilin kisan ta ko ba wannan, bi ghairi nafsin, ba tare da ta kashe wata rai ba, bare a ce mata an mata wan nafsu bin nafsi, haka kur. Wannan kalma ta zakiyatan, al-qurra al-kufiyin suna karanta ta da cewa zakiyatan, akwai kuma sauran qurra suna karanta ta da zakiyatan. Sai suke cewa tana iya ɗaukan ma'ana guda ɗaya, ma'ana rai wadda take mai tsarki bata taɓa laifi ba. Sa'ilin da wasu kuma suke cewa a'a, suna da bambanci, in an ce zakiya wadda bata taɓa laifi ba, in kuma an ce zakiya to ana nufin wadda koda ta yi laifin ta dawo ta tuba akan wannan laifin da take ta aikata akai. Da haka dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga halin firgici na cewa yaya za ka yi haka, laqad ji'ta shay'an nukra, kai kam ka zo da mummunan al'amari, ka zo da babban al'amari, ma'ana yanzu wannan yafi me, yafi wancan gigitarwa, saboda wannan rai ne aka ɗauka kuma wanda bai ji ba bai gani ba. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Buɗan bakinsa sai ya tunatar da shi sharaɗi. Kun san shi sharaɗi har kullum yana zaman towo ma abocinsa hujja ne. In dai ka ɗauka to in shekara nawa za a ce dama kai ka ɗauki sharaɗi. Da haka sai ya ƙara tunatar mishi, shin dama ban gaya maka cewa ba za ka iya haƙuri da ni ba? Ai na gaya maka dama, ban ɓoye maka ba, na ce ba za ka iya haƙuri da ganin al'amura na ba tare da ka bincika ba. Sai ya ce qala in sa'altuka an shay'in ba'daha. To yanzu kuma ai ba mantuwa bace ba ko? Shi yasa bai ce bala tu'akhidni bima nasitu, sai ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, idan ka ji na ƙara tambayar ka wani abu bayan wannan al'amarin, yanzu ka ji na ƙara tuhuma in na ga kayi wani aiki, fala tusahibni, to shikenan ka rabu da ni, kar ka tafi da ni. Nana yanzu kuma an kore ka daga makarantar shi nan, shikenan ba za a ci gaba da wannan tafiya da ni ba. Qad balaghta min ladunni uzra, haqiqa ka bani cikakken hanzari, ka bani uzuri, ka yi min duk wani uzuri da zaka bani, da haka in ma ka kore ni ko ka daina tafiyar da ni ba zan ji komai ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin riwayar Ubay bin Ka'ab, rahmatullahi alaina wa ala Musa, Allah rahamar Allah ta tabbata a gare mu da mu da wa da Musa alaihi salatu wassalam, laula annahu hajjala la ra'a al-hajab. Manzo Allah ya ce ba dan yayi gaggawa ba da ya ga abubuwa na me na ban mamaki, walakinahu akhadathu min sahibihi dimama. Sai ce sai dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zamanto ya ji kunya, kuma yanzu ya ji nauyi game da wannan abokin tafiya tasa, shi yasa sai zamanto ya yanke ma wa kansa hukunci. Manzo Allah ya ce walau sabara la ra'al ajab, inda ya yi haƙuri to da ya ga abubuwan ban mamaki. Menene ci gaba da abubuwan? An haƙura da shi ko kuma an yanke mai hukuncin da ya ambata a kansa? Shine abin da za mu tashi a kansa idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe insha Allahu ta'ala. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma ne kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa ta. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.